Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby kashi na 17. Ina Arman yake? Sai a lokacin ta ɗago ta kalle ta. Eh, wato Baby ya san da zuwanta kenan. Shine ya saka ta ta zo har cikin gidan nan. Yanzu rashin son da Baby ke mata har ya kai ya kawo mata wata a cikin gidan aurenta. Sai ta tashi a hankali, sannan ta kalli Catherine ta ce, "In kin gama haushin naki, ga hanya can ki fita. Shi kuma wanda kike nema din bai kamata ki zo nan kina neman sa ba. Kamata ya ce inda kuka saba haɗuwa, ba cikin gidan nan ba. He, ko ma wace ce ke, kar ki ƙoƙarin shiga rayuwar Arman, otherwise I will kill you," ta faɗa sounding seriously. Sannan ta ɗora da, "Zan tafi, amma ki sani zan dawo. Idan har baki rabu da Love ba, ni Catherine sai na ga bayan ki." Daga haka ta ja tsumman kafafuwanta ta fita daga cikin ɗakin. Wasu ƙwalla sana ta ji sun tarar mata a idanu, wanda cikin sakannin da ba su wuce 3 ba suka fara tsere a kuncinta. Baby, anya kuwa? Menene ya haɗa shi da mace? Macen ma irin wannan? Me yasa yake ƙoƙarin tozarta ta? Me yasa yake so ya ci mata mutunci? Mace har cikin gidan aurenta ta zo tana mata kashedi. Tabbas Baby ne ya bata fuska, in ba don haka ba ba za ta zo ma har cikin gidan ba. Sai kuwa ta sake fashewa da kuka har da shashsheka. Ita ba komai ne ya saka ta kuka ba sai yanda mama da Daddy suka ba su tarbiyya, amma gashi Baby yayi fatali da wannan tarbiyyar. Ashe in ya zo wata ƙasar mace yake kawowa gida. Me yasa Baby ya ɗauki wannan ɗabi'ar? Ga ƙarin zubar mata da mutunci da ya shine yi wa budurwar tasa kwatancen inda yake zaune. Babu kunya bare tsoron Allah. Inda yake zaune da matarsa ta sunna, saboda ya wulaƙanta ta ne ko menene? Catherine, sai a lokacin sunanta ya dawo mata cikin kwakwalwarta, wato sanda suna asibiti. Tabbas ta ji sanda suke waya da shi. Hakan ma kaɗai ya isa ya nuna maka sun daɗe a tare, kuma da alama yau ɗin ya san da zuwanta. Wani kukan ta ci gaba da yi mai matuƙar tsuma zuciya da rauni. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ja kafafunta zuwa bedroom ta fara hargitso kayanta da suke cikin wardrobe tana watsa su cikin akwati, yayin da zuciyarta ta bushe ƙamas tana yi cike da bacin rai, don kuwa ta ƙudurci ranta daga yau ta gama kwana a Los Angeles. Cike da mamaki ya tura ƙofar ɗakin, ganin ta a buɗe ya ƙarasa cikin falon, ba ta nan. Hakan ya bashi mamaki, don sau da dama idan ya dawo yana samun ta ne a falo, ko tana kallo ko tana karatu. A hankali cikin takun nan nasa mai cike da nutsuwa da cikar zati ya ƙarasa cikin bedroom ɗin. Tana tsaye a gaban gadon sanye da army green ɗin abaya, hannunta riƙe da akwati. Da mamaki ya ƙarasa cikin ɗakin kafin ya furta, "Baby," ya faɗa yana ƙarasawa wajen da take. "Kar ka matso kusa da ni," ta faɗa, wasu hawayen da ba ta shirya zuwansu ba suna zubowa kan kuncinta. Gaba ɗaya sai ya ruɗe ganin hawayen nata, don haka da sauri haɗe da sassarfa ya ƙarasa wajen da take, ya riƙo ta sosai tana ƙwacewa tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni," amma bai bi ta kanta ba, sai da ya janyo ta sannan ya mata wata kyakkyawar runguma. Duk da tana ƙoƙarin ƙwacewa, hakan bai hana bugun zuciyarsa haɗuwa waje ɗaya ba. Dukkan dan kanta da ta ga babu haza ta haƙura ta ƙyale shi. Sai da ya ji ta yi shirin ya tabbatar da ta samu nutsuwa sannan ya ɗaga ta, kana cikin tausasshe murya ya ce, "Faɗa min me ya faru." Kukan ta sake fashewa da shi tana yi tana ƙarawa. "Ya salam baby, please ki bar wannan kukan, ki faɗa min me ya faru." Ya faɗa yana sake riƙo hannayenta. Da sauri ta fusge hannayen nata sannan ta fara faɗin cikin kuka, "Gida zan tafi. Budurwarka ta zo har gidan nan ta min gargaɗi. Ni kam na gaji, tafiya zan yi kawai." "Oh God," ya fara faɗa yana yamutsa sumar kansa. "Wace ce budurwata?" "Au, tambaya ta ma kake yi? Ai ka fi kowa saninta. Bayan ran nan ma ina jin ka kana waya da ita. Sannan cin mutuncin bai tsaya iya nan ba, sai da ka kawo min ita har cikin gidan aure." Sai kuma ta shiru bata ƙarasa ba. Wani ƙayataccen murmushi ya saki yana sake matsawa dab da ita. Cikin zafin nama da ya juyar da ita ya rungume ta ta baya ce, "To banda abinki baby, me na fushi? Ko kishi na kike?" Ji ta wani tuƙuƙi haɗi da baƙin ɓacin rai sun taso mata. Cikin fushi ta ce, "Ina mamaki ne yadda kake ƙoƙarin tozartar da tarbiyyar da su Daddy suka ba mu, har mace ta biyo ka gidanka. Daidai ka cika ni, gida zan tafi." Ta ƙarasa faɗa wasu hawayen na zubowa. Yau kan Baby so take ta sanya masa ciwon kai, amma duk da haka bari ya je ya fara yin maganin Kathleen. Don haka ya ce, "Okay, zaki tafi gida, but please ki bari zuwa gobe." "Ni dai a'a, yau zan tafi. Na sani ma ko ta dawo da daddare," ta faɗa da gaba ɗaya amanar ta sai. "Ni dai a'a, yau zan tafi. Na sani ma ko ta dawo da daddare," ta faɗa da gaba ɗaya amannarta.
Sai ya sake sakin wani murmushin kamin ya ce, "No, ba za ta dawo ba, but ke dai ki bari zuwa gobe please." "To ka sake ni." Sai ya sake riƙe ta da ƙarfi har sai da ta saki ƙaramar ƙara, sannan ya cika ta yana faɗin, "Bari na je na dawo yanzun nan." Bin shi ta da kallo har ya fice, tana jin wasu hawayen na sake tsiri a kan kuncinta. Wato ya yarda ta tafi ita kaɗai kenan, sai ya ci gaba da zama da wannan matar. Tare da dalilin da yasa take jin wani irin zafi a cikin zuciyarta, amma ta ɗauki hakan a matsayin rashin jin daɗin yadda ta ga wata ta zo har cikin gida neman sa. Yayi sa'a kuwa sanda ya je tana gadin tana danna waya. Tun daga nesa ta hango sa, don haka cikin farin ciki ta miƙe tana jiran ƙarasowarsa. Ya ƙarasa, fuskarsa babu ko alamar annuri kwata-kwata. "Love, hala an faɗa maka zuwa na?" Ta faɗa tana rausayar da kai. "Yes, Catherine, ban yi miki gargaɗi akan kar ki je gidana ba, me yasa kika je?" "But love, ai ka bari ka zauna, ko kofi ne he ka sha." Ya mutsa fuska ya kamin ya ce, "Just tell me, me yasa kika je? Na yi missing ɗinka ne badly, so yanzu ba gashi ka zo ba. Ai da na san ba za ka zo ba. Ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa, love?" Shiru ya ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka ita kuma ya sanya ta ci gaba da faɗin, "But love, wace ce na gani a gidanka?" Ta faɗa yanayin fuskar tana canzawa. Gyara tsayuwarsa yana tura hannayensa cikin aljihu wandon jikinsa kafin ya ce, "She is my wife, and please stay away from me, dan gobe ma za mu koma ƙasar mu." Ji kamar za ta kifa tunda ta ji abin da ya faɗa ɗin, amma kuma sai ta ji zuciyarta ta bushe da ta tuna wani abu, don haka ta ce, "Babu wani abu, ai addinin ku ya yarda ka auri mace sama da ɗaya, to ni a shirye nake zan aure ka ko matanka sun kai 10 ne." Ta faɗa hawaye na zubar mata a kuncinta. "Sai aka ce miki ni kuma auren ki zan yi ba?" Ya faɗa akan labbansa yana sakin wani miskilin murmushi. "An bari na shirya, daga yau ba zan kuma bari kai nisa da ni ba, duk inda zaka je zan bi ka." Daidai lokacin da Dr. Stephen ya ƙaraso wajen, suka gaisa da Arman kafin ya mai da hankalinsa wajen Catherine ya ce, "Kat, me ya faru ne?" Cikin shiga ba ta karasa jikin baban nata, shi kuma ya rungume ta yana faɗin, "Me yasa ki kuka, shalele?" "Pops, wai barin ƙasar nan zai sake yi, ni dai ba zan kuma bari ya nisa da ni ba. Please Pops, zan bi shi." Murmushi Dr. Stephen ya ce, "It's okay, let him go. I promise you, ni da kaina zan je da neman miki aurensa a wajen Dr. Alkasim." Ya faɗa yana bubbuga gadon bayanta. Sai ta tashi tana kallon Dr. Stephen ɗin ta ce, "Please Pops, ka bar ni kawai na bi shi mana." "No, ki yi abin da na ce miki," ya faɗa yana kallon ta, hannayensa dafe da kafaɗarta. Shi kam dai ya haɗu da jaraba wannan naci har ina. "To Dr. Arman, sai yaushe kenan?" Stephen ya faɗa yana kallon Arman. "I don't even know, but maybe soon." "Okay, my regard to the family please." "Insha Allah," Arman ya faɗa yana sake gaisawa da Stephen ɗin kafin ya juya ya bar wajen. Ta kalli Pops ɗin nata, ya kaɗa mata kai alamar ya bata go ahead kenan. Don haka ta karasa wajen motar da Arman ɗin ya zo da ita. Sai da ya shiga sannan ta tsugunno cikin glass ɗin ta ce, "Bye bye love, please take care of yourself for me." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Thanks," yana jan mota. Tana zaune a gefen gado, zuciyar ta fal cike da tunane-tunane kala-kala. Tunanin da ya mata da mikiya yanzu shine ya sanya hawaye sirara akan cute face nata. Wato maybe ma yanzu suna can tare yana ba ta haƙuri. Sai da ta yi mai isar da sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Daidai lokacin da ya shigo ɗakin, tana kallon sa, bata ɗago ba kai ta kalle shi ba, zuciyarta na mata wani irin suya. Ya karasa gefen gadon ya zauna, ganin hakan ya sanya ta miƙewa ta koma gaban mirror kamar mai shirin yin kwalliya. "Baby," ya faɗa a hankali. Bata jiyo ba, ballantana ya saka ran za ta amsa masa. Ta sake faɗin, "Baby, wai yaushe kika zama haka? Ina miki magana kin yi kamar ba kya ji na." Sai ta ɗan juyo kaɗan kafin cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ce, "Au, ka manta kurma ce, sai ka ɗaga murya." Cikin zafin nama ya finciko hannunta, hakan ya bata damar faɗawa jikinsa yayin da hannunsa ke kan gadon bayanta. "Duk ranar da na ƙara miki magana kika ce min ai kurma ce, wallahi sai na yi maganin wannan mara kunyar bakin naki," ya faɗa yana kallon bakin da ta ɗan turo shi. Jin abin da ya ce ya sanya ta tauna bakin. Yana sane ya ɗauke hannunsa daga tokarewar da ya yi musu. Hakan ya sa ya faɗa gadon gaba ɗayansa, ita kuma ta biyo bayansa tana ƙoƙarin tashi, ya sake riƙo ta. A hankali ya fara matsawa da bakinsa zuwa wajen nata, yayin da ita kuma ta rinƙe gaba ɗaya, ta rintse gaba ɗaya idanunta. Daidai lokacin da wayarsa ta yi ƙara, wanda hakan ya ankarar da shi ya sanya shi sakinta. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta tashi, ilahirin jikinta na rawa. Tsaki ya ja, ko kallon inda wayar take bai yi ba, ya ci gaba da kwanciyarsa. Ranar Juma'a suka sauka a cikin garin na Kanon Dabo, tumbin giwa, cikin matuƙar kewar garin. Tun kafin direba ya gama fakin ta balla murfin motar ta fice. Ya bi ta da kallo yana kada kai haɗi da murmushi, sai ka ce ba ita ce yanzu ta gama cika tana batsewa ba. A fadan ta tarar da mama zaune kan kujera tana kallon ARTV. Da gudu ta karasa ta fada jikin mamaman tana sakin kuka. "Subhanallahi Sana, lafiya kuwa? Me yasa ki kuka?" Mama ta faɗa tana ɗago Sana daga jikinta. Daidai lokacin da ya shigo ɗakin ya daidai da sanda mama ta ƙara maimaita tambayar, "Me yasa ki kuka?" Dan kuwa mama ta san wannan kukan na Sana ba kawai ba ne.
ba kewa kaɗai ba ce, akwai wani abin da a ƙasa. Don kuwa da kukan kewa ne da ta san yadda Sana ɗin ke yin shi cike da shagwaɓa. Tsayawa bai ƙarasa shigowa ba, ya tsaya kamar an kafe shi yana kallon fuskar Sana ɗin, yana jiran ya ji amsar da za ta ba wa Mamama. Cikin shekar kuka ta ce, "Na yi kewarki ne Mamama." Sai ya ji wani sanyi ya ratsa kafatanin jikinsa. Sai a lokacin ya samu damar ƙarasa shigewa cikin falon da sallama. Mamama ta kalle shi tana amsa sallamar tasu cike da kewarsu su duka biyun. Ya ƙarasa ya durƙusa yana gaida ta. Mamama ta amsa tana tambayar kwana biyu, yayin da suna har yanzu tana jikin Mamama. Ya kalle ta ta gefen idanu, a zuciyarsa yana faɗin, sai son jiki kamar mage. Mamama ta mai da duban ta wajen Sana, sannan ta dubi Arman ta ce, "Me ya faru ne Arman? Me yasa Sana ke kuka haka?" Wani yaƙe yayi kafin ya sosa kansa yana faɗin, "In Mamama, aikin fi kowa sanin halin ɗiyarki, bata ganki ba ai shi ya sanya ta fara shagwabar tata." Ya ƙarasa faɗa yana satar kallonta. Sai ko ta watsa masa idanunta tana murguɗa baki gami da kautar da kanta gefe. Bai san sanda ya saki wani murmushi ba. Mama ta taɓa kunnen Sana tana faɗin lokaci ɗaya, "Ya aka yi kunnen? Babu wata matsala dai ko?" "Eh mama, na warke," in ji Sana. "To Allah ya ƙara mana lafiya. Barkan ku da dawowa. Ku tashi ku je cikin gida ku gaida jama'ar gidan. Saɓanin ma kuka da Sauban, dan ko jiya ya tafi Cyprus bayan jinyar satuttuka da ya sha fama da ita." Suna ta miƙe daga kwancen da take, dan kuwa ita ta ma manta da wani Sauban a rayuwarta. Tun abin da ya mata ta shafa babinsa daga rayuwarta ta shige ɗaki. Arman ya ce, "Subhanallahi, Allah ya sauke, me ya same shi?" Mama ta ce, "Wai ciwo yayi sosai." Nan mama ta faɗa masa abin da ya faru har Sauban ya fasa auren Sana. Ta kare masa da rashin lafiyar da ya bayan sanin ta yi aure, har ya kasa jurewa sai da ya bar ƙasar tukunna don ya samu kaɗaici, bayan binciken da har yanzu ake akan gano mutanen da suka ɗauke shi ɗin. To fa, Arman ya furta yana jijjiga kai, sannan ya ɗora da Allah ya tsare gaba ɗaya ya tona asirin su. "Amin," mama ta faɗa yayin da Arman ya faɗa duniyar tunani. Lallai wannan abu abun mamaki ne. Gashi a dalilin sace Sauban ɗin da aka yi shi ya samu farin cikin zuciyarsa. Abin da ya fitar da rai a kai kenan. Allah ne ya taimake shi, da tuni yanzu Sana matar waninsa ce. Lallai ya gode wa Allah, dan kuwa Allah na son sa. Ranar gidan farin ciki kamar gidan biki, kowa farin ciki yake da dawowarsu. Haka kowannensu ya je ya gaida mutanen gidan gaba ɗaya. A nan ne suke samun labarin bikin Afra da ya Imam wanda saura sati ɗaya a yi shi. Sun yi mamaki ƙwarai ta yadda babu wanda ya faɗa musu bayan suna waya da junansu, amma a cikin 'yan ukun nan babu wadda ta faɗa mata. A falo ta samu Umma tana jona turaren wuta. Ta karasa ta gaishe ta, sannan ta ce, "Umma, Afra fa?" Umma na murmushi ta ce, "Tana ciki, karatu take." Ta karasa ɗakin Amuran ta same ta tana karatu kamar yadda Umman ta faɗa. Amura ta ajiye littafi tana kallon Sana. "A'a, amaryayya Arman, barka da zuwa. Wallahi na yi missing naki sosai." Wani irin haushi ta ji ya kama ta ta yadda sai da ta gallawa Amuran harara, sannan ta fara ƙoƙarin tashi ta fice. "A sorry mana bebin baby, this okay," Amra ta faɗa tana dariya. Dawowa ta ta zauna tana faɗin, "Ke dalla ba abin arziki da ke sai kin ɓata wa mutum rai." Kallon Sana kawai Amra take tana mamakin ta, ita da take son Arman ɗin amma bata samu ba, ita gashi ta samu a bagas, shine za ta dinga wulakanci tana wani shan kamshi. Anyway dai ita ma yanzu ta dawo daga rakiyarsa, dan ba cikakken mutunci ya cika ba yanzu sai ya dizga ta. Bebin guda. Kauda tunanin ta gefe lokacin da Sana ta ce, "Zuwa na yi in muku rashin mutunci, wai saura sati ɗaya bikin Afra shine ko labari babu. Da ba mu dawo ba da shi kenan sai dai mu ji an ce an yi bikin." Amra ta yi dariya. "Please mai da wukar Mrs. Arman, wallahi mama mace ta ce kar a faɗa muku saboda ta san halinki cewa zaki sai kin taho ko baki warke ba, shi yasa ma ban faɗa miki ba." Turo baki Sana ta ce, "Umma mama, ni fa Allah tun ranar da aka yi min aikin nan na warke." Mama ta shiga ɗakin nata wanda Sana ke ciki, ta ƙarasa ta zauna. Ganin ta yasa Sana ɗin miƙewa zaune daga kwanciyar da take. Mama ta kalle ta sosai, ta gane har yanzu akwai sauran rina a kaba, don haka dole ta wani abin. "Sana, ki tashi ki shirya, dare na yi, na san yanzu zai zo ku tafi." Turo baki Sana ta ce, "Ni dai mama ba zan bi shi ba fa." "Me yasa? Wani abin ne ya faru?" "Ni ba komai," ta sake faɗa still tana turo baki. Mama ta ce, "Zo nan, zo ki faɗa min kin ji." Sai ta ƙarasa cinyar mamaman ta ɗora kanta, sannan ta ce, "Mama, wata ce fa yake so a can ƙasar." Wani ƙayataccen murmushi mama ta saki sai da ta ɗau sakani, sannan ta ce, "A eh, gaskiya wannan hujja ce kan. Yi kwanciyar ki, za mu haɗu da ja'irin," mama ta faɗa tana ƙudurcewa yadda za ta gyara ɗiyarta kafin ta koma gidanta. Aikan ta sake bararrajewa akan gadon tana sane ta ki shiga ɗakinta saboda ma kar ya ganta. Wajen ƙarfe 9:30 ya shigo falon. Mama ce kaɗai a zaune a falon. Ya ƙarasa ya zauna. Da mamaki mama ta kalle shi ta ce, "Har yanzu baka tafi ba?" Sosa kai yayi kafin ya ce, "A'a mama, daga can nake zuwa ne, mu tafi." Murmushi mama ta tana girgiza kai kafin ta ce tana kallon sa yana sunna kai wai shi a lalle dole kunya yake ji. "To ai zai fi kyau ka tashi ka tafi Dan koma bacci take. Dan shiru ya kafin ya miƙe yana faɗin, "Bari na je na tashe ta." "Iye," Mama ta faɗa tana riƙe haɓa. "To ka je, yau ka raba dare kana waya da budurwar taka, yau kan babu mai takura maka." Sai ya koma ya zauna. Ai shi kenan ya shiga uku, tunda har zancen nan ya je wajen Mama, sai ta wujijjiga shi, ya san kafin za ta bashi matar shi. "Wallahi Mama, ba abin da take nufi ba ne, duk bata fahimci." "Allah ya tashe ku lafiya," Mama ta katse shi da faɗin haka. Bai karasa cewa komai ba ya miƙe a sukwane yana faɗin, "Sai da safe, mu kwana lafiya," in ji Mama. Sai da ya fita sannan ta bi shi da kallo tana murmushi.